لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu albarka, shi muna jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gambanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ali Imran, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 156. A yau muna 28 ga watan tara 2023, zama na 77 a wannan sura, zama na 20, za mu tashi aya ta 157. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Na'am. Misa.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsar da masu imani da kuma hirgitar da kafirai a cikin wannan aya mai girma. Menene amfanin rayuwar? Duk gudun mutuwa za a mutu, amma makasudi in an mutu an sami yadda Allah, buƙata ta biya. Kuma duk inda za kana ka yi bauɗuwa da zauɗuwa, za a haɗe da wani mahalicinka Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai biyan ka da aikin da ka aikata. Don haka ya kuma masu imani, ku bar gudun mutuwa, ku mutu bisa yarda Allah, ita aka buƙata. Ba mutuwa aka gudu ba, kuce zai gudu mutuwa yana gudun abin da babu ita, sai an mutu ko kaƙi ko kaso, kuma ba ka wuce ajalinka. Don haka Allah ya ce wala in qutultum, ya kuma masu imani, shin wai dan an kashe ku fi sabilillahi a fagen Allah, a wajen wa Allah aiki, akwai hasara? Aw mittum, ko mutuwa ta kama ku ba wurin jihadi ba, menene hasara?
Abin buƙata ga mai mutuwa duk ga mai imani la maghfiratun min Allah wa rahma. Ya samu gafara da Allah daga rahamarsa. In ka samu haka, khairun mimma yajma'una, ya duk abin da zaka tarawa duniya. Idan ka tara Dangote sau 100 da Bill Gates sau 1000, ka ta lahira aka ce wuta ce ya ta kama ka, wallahi ka yi taɓewa. Idan ka yi rashi kamarwa, Idan dai ka ta lahira ka shiga aljanna, arziki an yi shi.
Rashin masallaci.
Don haka ba mutuwa abin gudu biya masu imani, fata a mutu da imani a samu gafara Allah. In an samu wannan ya duk abin da aka tarawa duniya. Allah ce wala in mintum, wai dan kun mutu a qutultum ko an kashe ku, kun manta da mai imani da kahiri la ila Allah, duruwa ga Allah za a koma, wato sharrun za a tara ku gabaki ɗaya. Don haka ba abin da aka gudu ba kar a mutu, abin da aka fata Allah ya sa a mutu fagen Allah. Allah kai mana arziki haka. Summa khabara ta'ala, sannan Allah yake ba da labari annal qatala fi sabilihi, kisa akan fagen Allah, aw mautun fihi, ko a mutu a fagen Allah, kana bisa aikin Allah mutuwa ta zo ma, laysa fihi naqas wala mahzurun, babu naqasi cikin sa, babu abin tsoro. Wa inna ma huwa, abin nema, mimma yanbaghi an yatanafasa fihi almutanafisun, abin da duk mai rigan gato ya kamata shi tsere a kai nai, li'annahu sababun, dan shi babban manuha, babban dalili, mafhudun mai kai bawa mausulun mai tada shi ila magfiratillahi, zuwa ga samun gafara Allah, wa rahmatihi, da rahaman Allah. Shi aka kamata, wace hanya za ka samun gafara Allah, wace fage ne za ka mutu bisa yarda Allah samun rahaman Allah, wannan shi abin buƙata ga kowane shi tsere a kai ne. Wa zalika khairun, in ko kun sami yadda Allah da rahamar Allah, wannan shine amu bi alkhairi mimma yajmuna ahlud duniya, ga duk abin da mutanen duniya ka tarawa, min duniyahum, da duniyarsu. Wa annal khalqa, ku sani ya ku bayan Allah, halitta ga baki ɗaya, aidan baki ɗaya, idan matu, dan sun mutu, aw qutlu, ko an kashe su, bi ayi halin, ta kowace irin hali, a wajen mutuwa, a wajen yaƙi ne ka mutu, ko a gida ciwo ya kashe ka, ko wani irin hali na kana ta zamo, wa inna ma marji'um ila Allah, makomar kowa da na ƙwarai da mugu, kowa zai kuma ma Allah. Ma'aduhum, inda za a tattara kowa, ilaihi, inda Allah ne. Wanga da kawwa batanci za a haɗu da shi ya kai, ko wanda kawwa da'a za a haɗu da shi ya ka kusan ba sai an haɗa ma kai ba. Kawa Allah da'a, ka bi Allah, Allah shakurun na ba butuluna irin ka ba, kwai yi mai ɗan kaɗan sai ya yi mai godiya da yawa. Ka koma ma inda Allah da zai biya bayu da aiki ɗan ƙanƙane ya biya su mai yawa. Ka kusan ka koma makoma ta ƙwarai. Shi ko wanda ya saba ma Allah, yawa Allah yadda ya ga dama, Allah halimun na mai hankuri, ya kauda kai ƙyale shi, yayi kamar bai sana shi ba. Yau an haɗu gashi ga Allah. Don haka kowa yayi fatar a mutu hanya ta ƙwarai. Fa yajazi kullum bi amalihi, Allah zai biyan kowa da aikinsa. Allah ka ba mu ikon aiki na gari. Fa aina al-firaru ila Allah, ina na za ka gudu ga kamar Allah? Akwai shi? Ba inda za ka gudu. Shi yasa addu'an manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta ka ƙara naɗar da mai imani wa Allah, sai ce la malja wa la manja minka illa ilaika, banda wurin laɓa, banda wurin tsere ma inda kake, sai na kuma maka. In ina son in tsere ma azabar ka, kai zan kuma ma. In ina son rahama ka, kai zan kuma ma. Ba irin tsoron kura ba ne, in ka haye sama sai ka tsere mata, ko tsoron sarkin garin da ka bar ƙasa ta shige da ka tsere masa. Amma Allah akwai wurin tsere mai, koma ma Allah shi a wurin tsere ma azabar Allah. Allah ya samu gane. Wa ma lil khalqi asimun illa asimun bi hablillah, babu wani mai kariya ga halittu sai wanda ya riko da igiyar Allah. Allah ka ba mu iko riko da ita. Allah ya ce
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗakar muna wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma ƙimar manzon Allah da halayen manzon Allah nagartattu.
Amma duk da wannan Allah yake ba da umarni ga manzon Allah a tattauna da shi da sahabbansa, a yi shawara don a fitar da mafita. Shugaba in bai da shawara to ba shugabanci na haka ba, haukata da wahala. Wannan kujerar mulki da aka baka, a ce an baka fawa kai a gwamna komi ka zata ba abin da za a yi, galibi wani za ta tsaya da shi a cikin jahannam, saboda yana amfani da wannan fawa da aka ce tana da, bai san fawa jahannama ta ba, sai ya zartar da abin da ya ga dama. Ko kuma a gwada mai cewa wai yanzu wani zai ma gyara. Yanzu kaga mulkin da aka yi, in an ce gwamna ya tara kabinan ɗinsa da 'yan majalisu da kwamishinoni duka sun je sauraron na mi gwamna kaso. Ba kana sauraron abin da an daidai ka faɗa ma gwamna ba, ga yadda gwamna kaso to shikenan.
Mm.
Dan da ka jaya da gwamna yau sai a ce oh to wallahi wani wallahi na ja da kai, shi ya isa yanzu kai da a matsayin gwamna wai ka faɗi cewa kaza za a yi, shi zai magara. Babu mahaukacin ɗakin duniya wanda ka ganin kai ne don hina gwamna ba a mai gyara. Da mallami da sarki da shugaban ƙasa da gwamna da duk wani mai daraja da iko da ya ɗauki kai ne yana da kujerar da ba a mai gyara, to ya ba kai ne kujerar ta wuce manzon Allah. Ka ku ga haukata. In dai manzon Allah, ƙarfin kai hankalin manzon Allah da ƙiman manzon Allah da darajar manzon Allah da kahin basirar manzon Allah ba ta wadatar da cewa Allah ya ce i gaban kanka ba, sai da Allah ya ce ka zan shawara.
Na'am.
Za a yaƙin Handak, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka tara masana, kowa na ba da shawara. Salman Farisa ce abin da an fita mun gare mu a Madina tana da duci guda biyu, akwai duci Iru da Saur, guda na gabas guda na yamma. To mu je bakin duci Iru zuwa Sauru mu yi wani irin katafaren rami wanda ka hana mai doki ko raƙumi ya tsallaka haka tsaye. Ga kuma Madina gari na mai duci, amma dai a je ai wannan rami sai a tara hanya nan za su biyowa.
Na'am.
Ko zo ya ga ramin dole sai ɗaya. In mutum ya faɗo kamin ya ƙetare ramin nan shigo mun buge shi. In hina can ba mu ba shi, shina kallo muna kallo. Kuma annabi ya bi shawarar Salman Farisi, kuma Allah ya kawo mahita. Da haka ba shi ne kana shugaba ba ka ce wai kai yanzu kamar ka, kai kamar ka aka ba shawara, kamar ka mahaukaci. Abinda Bahaushe ka cewa, ka san Bahaushe hikima gare kamar nasi, sai ki cewa wai mai shawara abu ne mai lalacewa sai dai asiri ne to. To ya tonu ba dai an gyara ba. Ciwo baya kashe mai baki. Wallahi ban da lahiya sai wani ce shaka na sai Allah ya saka warke. Amma kan maƙiya ba ka san an gane baka lahiya, sai ciwo ya kashe ka ce wai to yake nan bai lahiya, wallahi bai lahiya bai faɗi. To bari ko ka mutu. To aka shawara abuna wanda Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya ce fa bi rahmatin min Allah linta lahum, domin rahama zuwa daga Allah da ya baka sai ya zama mai tausayawa ga mabiyanka. Ashe shugaba ba asabe kaushin zuciya, da an taba ka a kore shi, a wai memi, a yi mai kaza ba mutu. A'a, ina mallamin firamare da mallamin islamiyya wai da an bata masa rai a kore wallahi bai da'a. Kai da'a gare ka ka zauna an kai an kai da ba da'a kana kai inda ka kai.
Na'am.
Wani suka ba shawara wai in ina son in zauna da su sai na kori su wani da wani. To kai alam ni ce mai da wani da wani da wani da wani wani uban su ya kawo musu, kai wallahi baban ka kawo kai ba, kai ka kawo kanka kuma ni haƙuri da kai. Inda ba a haƙuri da ba ka kawo nan.
Na'am.
To duk inda kake duniya kace sanda ka kori wanda ata da kaya, to wanda za ka ja baka san halin shi kila ma an wanga matsala 10 gare, to wancan 100 gare.
Sosai malam.
Don aka yi hankuri da wanda kake tada shi,
Haka ne. Haka ne malam.
sai ka kuma sabon zama da kai da shi ka haika fahimce shi.
Sosai. Sosai.
Amma tsaya ga wanda ka saba haka nan da yake bai da daɗi a murza, sai in zaman ya buwa babu za a yi a gyaru.
Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Akwai wanda zaman shi kan ya yi ƙarin haƙuri, amma dai wai dan an ɓata mare ko dan an saba ma ka'idar ka ko dan an yi a yi hukunci.
Na'am.
Don hina Allah gwanin hikima in yayi abu sai hukunci, in kai ka za a hukunta ka.
Mm.
To shugaba in ya ce bai hankuri, kana malami ba ka hankuri ɗalibanka, za ka riƙe ta makaranta ka kullum sabbin ɗalibai gare ka.
Sosai malam. Mm.
In ka ce ba ka hankuri da mai mulki bai hankuri da fadawa ne, kullum sabbin ƴan majalisa za ka yi. In kana gwamna ba ka hankuri da kwamishinoninka, kullum sabbin kwamishinonin da ka yi.
In wanga ɓanna 10 haka sai ka kawo mai ɓanna 20.
Gaskiya.
Kaga wurin gyara an ƙara ɓanna. Amma a gano menene illar ka sai a san hanyar za a gyara ka. Allah ya sa mu gane. Annabi ce saboda rahamar Allah ka zama mai tausayawa ga al'ummarka. Ba mutumin da Allah ya ba hikimar haɗa kan al'umma kamar manzon Allah. Duk duniya ba a taɓa haɗa baƙi da fari wuri guda ba a ƙarƙashin tuta guda sai manzon Allah. Duk duniya ba taɓa haɗa ba larabe da ba yahude ba da ba nasare a ƙarƙashin tuta mutum guda ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ko larabawa ba haɗa kan sun san ƙarƙashin mutum guda ba sai manzon Allah. A Madina ko da annabi ya zo akwai Ausu da Hazaraj, amma gaba a wasu shekaru tun kakannin kakanni da yaƙi mai tsawo a kashe juna sai an wa juna illa a sake dawowa. Amma manzon Allah ya zai haɗa suka koma abu guda, an aje wancan gaba. Wannan rahama Allah ta kuma Allah ya baka fake. Wannan Allah ya ba mu labarin yadda manzon Allah yake. Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim. Kai a mafi halaye magirma, a alaha wa ashrafaha wa afdalha, halaye mafi girma suna ga manzon Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce mai walau kunta faddan galizal qalb, da ka zama mai kaushin zuciya mai sauran hasala, da an taba ka billahi allazi la ilaha illa sai mun kuɗe shi, to sai ka wace duk wurin. Amma sai wani ya zo bagaudaye in yawa annabi wata barasa sai ka ga wayo Allah ka za aiki da sama na faɗuwa, amma har haka annabi ka haƙuri da shi ya. Shi sa wani ba kauye annabi ya fito da wurin yaƙi, sai aka zo a saman daji, sai annabi ya tsaya a cikin wannan daji ɗin mai yawan inuwa mai yawa, sai ya tsaya kowa ya samu inda ya laɓe, aka samu icce mai yawan inuwa aka bar manzon Allah. Annabi ya zaga takobi tai sai ya rataya sai kwanta. Sai ga wani ba kauye ya fahimci wancan da aka ci shine a manzon Allah, sai ya lallabo. Da ya lallabo ya ɗauke takobin manzon Allah ya riƙe ga hannunsa. Sai manzon Allah ko da ya halka ga takobi ga hannun anni, sai ce wa ka da maka yanzu ga hannu? Ya ce Allah. Wa ka da maka ga hannu? Ya ce Allah. Wa ka da maka ga hannu? Ya ce Allah. Kahiri na jidda takobi sai Allah kawai takobi ta faɗi ƙasa. Ko da ya aya ga takobi ga hannun manzon Allah.
Ko kuma waƙa.
Shi ka annabi ya ce me to kai ko fa? Sai ce kun hayrul akhizun, ka zan iya mai riƙo. Annabi ce kai ka ce ba abin bauta sai Allah, ni manzon Allah nake. Sai ce a'a, bai ma wanga alƙawari ba, amma dai ka bani in tahiyata, na dai ma alƙawari guda, ba zan shiga cikin ga yadda ta yaƙe ka ba, kuma ni mai yaƙaka, ni ban yaƙaka goma shiga ga yadda ta yaƙaka. Sai annabi ya ce ku ta yi abinka. Ko sahabbai suka ce shi ha naka ya tahi, kai in mai rogo na haka ƙaza ai a wallahi ka san daddaka sai a kashi kuma ai kashi mu a taɓa mu manya. To sai ya tahi a abi ne da ya koma a ƙauyen suka ƙace na hito inda heye mutane. A kahiri na wannan lokaci musulunta ba ba musulunta, amma sai ce na hito ga heye mutane, don duk abin da annabi mai in ba heye ba mai yawan ga.
Wallahi babu.
A yi ne kashin ka karama. Yanzu Allah ya tsare ya kaddara ko da zai ga walgawa ina da adda kasan ba ko tsare nake sai na ji takata ko sanan ce wani na balle ga ta ko balle ga kan a Allah ya sauka mana. To amma annabi shi Allah ya ba wannan kaushin sanyin halin nagari don haɗa kan al'umma. Allah ya ce lan faddu min haulaka, da sun wace sun barka. Fa'fu anhu, annabi kurakurai suka yi maka na maganganu da aiki wani bai dace ba, sun manta da kiman ka da matsayinka a wajen Allah, kau da kai ka yahe musu. Kuma wastaghfir lahum Allah, ka roƙa musu Allah lahum ga aikin da suka yi wa Allah. Suna kowa yawa Allah laihi, kar ka damu da irin laihin da suka wa maka, ka yahe kuma ce Allah shi yahe musu. Wa shawurhum fil amr, in za ka al'amari tare da sahabbanka sai kai shawara mi mata me mahita. Shi abin da awawa bai gane ba wanda bai shawara, idan kai gaban kanka in ta rikice sai a ce to dawa an kai ta rikice ma kai kadai, kuma kai kadai ka samu mahita. Amma in ka ce ku taho jama'a mai shawara, aka yi shawara ko a ƙarshe an bi ra'ayinka, to in za a gyara za a ce to wallahi da ko an ka shawaran ga kuma an kai mata an kai ga, don haka da hannun kowa za a gyara. Amma kai gaban kanka in ta rikice kai ta rikice ma, a to ko ce mu zaka za ta yi. Saboda wani ko kiran ko shawara ba shawara yake ne ku ba, sai ba ku labari, ba ma magana shugaba ba, ordinary mutum ka iske ka wani shawara na kawo ma, Sai ya gama lissafa ma tsab abin da ya kaso, sannan ce to kuma ni ko wallahi kaza kaza nika so. Ka zo ne ka faɗa mini abin da a shawara sarahatan, ka faɗa min tsakani da Allah ga abin da aka ka nuhi, sai ka faɗi ni ko mi'a ta shawara, ni kuma in ɗebe duk abin da arena in faɗa ma sarahatan tsakani da Allah ga fahimta ta. Yana daga cikin yaudara mutum ya kai ma shawara ka faɗa mai akasin abin da ka sani gaskiya ne, ka ci amana. Duk wanda ya baka shawara amana ya baka. Tsakani da Allah faɗa mai shawara da duk duniya a iyakar ƙarshen fahimta ka annan.
Na'am.
Amma in ka ɓoye mai abin da ya yi to ne ko can ni gaskiya na ga to ba haɗa maka ba. Kamar na ga mutum ya zo da mace sai shi faɗa maka shawara don Allah ya niyya wajibi maka sama faɗa aure, wasu ya faɗa ma aibinta, sai an zo an yi aure aibinta ya bayyana. To ka san ba ɓannan aure kai tsaye mana hakin Allah ba da aure ce bannan aure in an yi aure ba ɓannan, amma ko to ba dan mata faɗa ma abin da ka sani tsakanin da Allah, ko uwarka ta faɗi abin da ka sani wallahi faɗa gare ta, ba dai na kai ba, ba kai haramun ba, in ba abu ɗaya ka ba ka faɗi.
Na'am.
Amma duk wanda ya zo ya gaya ma wane ina son in aure da ɗiyata ga wane me halinsa, to faɗa mutane tsakanin da Allah abin da ka sani shi na ƙwarai da mugu. Haka in ya niyata.
Na'am.
Amma in ba abu ɗaya ka ba ka ji ana magana aure wane yanzu kowa za ku ɗaya ku kun san halin shi ko, to ka ji munafikin Allah shi ka ɗan kashin aure dan ba ɗaya ka.
Na'am.
Amma in an ka bai ɗaya ka amana an ka baka, in mace ta ɗan namiji.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu gani. Wa idza azamta, in ka kai matsaya aka yanke shawara, kar ka dogara ga ƙarfinka da ƙarfin tunaninka, yanzu ka mun ɗauki mataki wallahi ba za a yi. Ka san wani bagaudaye ɗan Najeriya da za a ci Nijar ce mu da nasara saboda komai mun shirya. To dole na dan Nijar ta hada da Nijar ta samu nasara, Allah na iya ba ta nasara. Don haka ba a dogara ga madda, a dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, don kan Allah yana son masu dogara gare shi. Ai bi rahmatullahi laka li ashabika, domin rahaman Allah gare ka da sahabbanka. Min Allah alayka an nalat lahum janabaka, wadda Allah ya baka, wadda kaka tausayawa a ɓangaren ka, wa hafazta lahum janahaka, kana saukar da matsayinka da darajarka gare su. Wa taraqta alaihim, kana mai tausayawa gare su. Wa hasanat lahum khulqika, Allah ya kyauta ma halayenka. Fashtama'u alayka wa habbuka, har sahabbai suka taru gaba ɗayan ƙarƙashin ka, kuma kowane suna son ka. Wa tasallu bi amrika, suna ruwa da umarninka, da ka ce ayi babu shawara. Allah ce wala kunta fazzan, da ka zama mai kaushin zuciya, sayi alkhulqi, mai munan halaye, galizal qalbi, mai kaushin zuciya, ai kasihi, mai musu zuciya, lam faddu min haulika, da sun wace daga gare ka. Li'anna hadha yanfiru wa yabghuduhum, domin kaushin zuciya da mummunan halaye yana kore mabiya ƙarshen shugaban su. Lima qaba bihi hadha alkhulq sayyi'in, ga duk wanda ya ga waɗannan mummunan halaye. Fal akhlaqul hasana min ra'isin fi dunya, ita halaye na ƙwarai su ne babban abin da ka jagoranci a duniya. Wa tajaddubun nasu ila dinillahi, kuma mai halaye na ƙwarai shi ke jayo mutane zuwa ga addinin Allah. Don haka annabi ya ja al'umma cikin sauƙi a cikin shekaru ɗan ƙanƙane, ga duniya ta komo ga hannun mutum ɗaya yana sarrafa ta, wanda duniya ba ta samu wannan ba, saboda an haɗa mai duk abin da aka buƙata. Yanzu ga ka gani inda kai da ni za a musulunta ba a musulunta, saboda ba mai halaye na ƙwarai, ga ƴan karen ƙarya, ga zalunci, ga cuta, ga sharri, ga kowane iri ka tara. Ar ne ma har yana tsoron ka akan sharrinka, ta yaya zai musulunta? Allah ta'ala ya samu gani. Wa targabahum fihi, kuma halaye na ƙwarai suna sa kwaɗayi, mutane suna kwaɗayi gare ka. Ma al mali sahibihi min madahin wa thawabil khas, tare da duk mai halaye na ƙwarai yana da yabo da kuma sakayya ke bantattawa da Allah zai bashi. Wal akhlaqu sayyi'i, mummunan halaye, min ra'isi fi dini, tana daga cikin abin da ka mugu shugabanci ga addini. Tanfurun nasu an addini, tana kore mutane ga addini. Wa tabghuduhum ilayhi, tana sa mutane ba su shugaban nan. Ma amali sahibihi min adh-dhammi wal iqabi khas, tare da duk mai mummunan halaye yana da zargi a wajen Allah kuma da uba a wajen Allah ki bantata. Wali hadha ar-rasul ma'fumun, don haka Allah ya tsare manzonsa. Ya qulu Allahu lahu ma yaqul, Allah ya faɗi duk abin da ya faɗa na yabo ga manzonsa. Wa kaifa bi ghairihi, ta yaya Allah ya tara mu annabi su ɗannan halaye ga wani sa Malaysia? Alaysa min aujabil wajibi, ashe bai cikin mafi girman wajibai wa ahammul muhimmat, Mafi girman abin da an muhimmai iqtida'u bi akhlaqihil karima, koyi da halayen manzon Allah masu girma, wa mu'amalatin nas bima kana yu'amiluhum bihi, kuma ka yi mu'amala da mutane irin yadda manzon Allah ka mu'amala da mutane. Amma mun kasa millini wa husnul khulqi, da tausayawa da kyakkyawan halaye, wa ta'alifin, da haɗa kan mutane, ba wace kansu ba. Wai wani ba ƙauye da ya watsa hitsarin masallacin manzon Allah, sahabai suka mai kai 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 kai, sai ce a ku ƙyale shi, ku bari shi ƙare. Ya ƙare, an ka ce a ɗubo ruwa a zuba, an ka zuba. Sai ya zo inda manzon Allah, sai ce mai waɗannan masallatai ba su dace da komai ba sai ambaton Allah da zikirin Allah, ba abin da aka ce su kazanta. Ya ji karantarwa, ya ce na zo ga mahin da kowa ya karantarwa a duniya. Ya ce ya Allah ka sa nan aljanna ne manzon Allah mu kaɗai. To ka san iri na ba kawai ce ai aljanna Allah ta haƙarin ku da kai da manzon Allah, ta wuce nan, ka taƙaita abin da Allah ya mai yawa, rahama Allah ta nan. Saboda ya ga shi ne ya tausaya mai sanda ya to ko kai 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 an kai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka ba a kora masu makarantun nan islamiyya da sauran makarantun nan waye, ba a koran mutum. Amma in an ga yana zama hatsabibi, a yi mai dokokin da ka sa ko shi gyara ko hita ta da kai.
Na'am.
In kai mai doka, to daga yau ba kuma kaza, daga yau ba kuma kaza, daga yau ba kuma kaza, daga yau ba kuma kaza. In ya ji sun gundurai, sai ce to sai an jima. In ba sun gundurai ba, ya ce ina iya haƙuri, to Allah na son shi da shari'a, sai a ta tare. Dama shi ne aka so.
Na'am.
Shi yasa ɗaliban suka sauka su da suka ce bin ba sai an kori ɗalibi da ka isa ka gane, sai ce a ya mishi, saboda shi gyara aka so. In an kori mugu, an ƙara mai mugunta. Su Allah rama sun taɓa gari na sauna, akwai wasu yara suka zama su Allah kai makaranta, suka yi tsaye, wala sai an kore su. Ce ni ko la ba kore su, ai malam ɗaure musu gindi, ai malam ɗaure musu gindi. Ni ce shi in mun kori mugu, to mu ko fa duk mun ga make wallahi. Wa an na ƙware cikin mu a kai dan Allah na ƙware yake kai dan Allah ya ruhin bai ci kawai kowa na sa ɗari riga ta shi wuce a ce assalamu alaikum kaina a duk ba ƙunshi na ba. Duk yadda ka ganin wani mugu, ka naka mugunta kai ma.
Na'am.
Duk da ka ganin wani mai lahi, ka naka lahi, kai naka Allah ro asiri nashi Allah tona shi ma roki Allah ya ruhu nashi asiri.
Na'am.
In Allah ya ruhu asiri shikenan, duk babu na ƙwarai, duk ruhin asiri na. In Allah ya ruhu asirinka, sai cika bawan Allah na wance ne ba a tona ma asiri aka gane ba ko, to bawan Allah na.
Akbar.
Amma wallahi an tona, wallahi duk wace zabi wani dan damcin uwa. Amma tunda Allah ya ruhu asiri, kai ai wallahi wannan bawan Allah na, a wallahi bawan Allah in bawan Allah na, duk wanda Allah ya rama asiri bawan Allah na. To nau da an ha gani ga hili, ni ma bawan Allah nake, a tattara Allah shi mai shi cikin Allah karama asiri. Ba a kore ni ba in ƙara lalacewa. Da ka kore ka ba shi ticket ita shi abin da ya ga dama. Amma duk lokacin da yana na ƙarƙashin ku, kuna iya hukunta shi, kuna iya mai faɗa, kuna iya ja ne wani misa kai hakan ga. Mun tai wani ƙauye ana kai garin aljan abin ga kai Alabani, can ƙauyukan mu. Na je na iske wani ɗan ta'adda cikin ƙauye ya ɗauko ayyuka yana taɓa taɓa ce, billahi lazi ku taɓa kaza kaza. Ga ni baƙo na to ina fakin mota, mun tai mun ga wata ƙwata wanda ba ta lahiya, ina zuwa ya kuwa ɗaya kai, kowa na tsoro ne. Sai da na gani nan ci a kai wannan ya wafa nan cikin gida ko gaya don Allah can maka komawa, ya kai ya kai me aka ciki sai haka to Allah ma in ci kai da Allah na ban nan sai na ashe yuka, sai kowa na kallo na ce kai haka gayawa o wallahi mallam wai kawai wani akan yaɗi ne aka ci mutunci mun ci na ɗanin banza, ba a shan sigari, ba a shan wuyi da ta kayan da a ce awo. Sai na ci ɗari na miƙa mai, ni ce ya take, sai ce an ƙare mallam. Sai wanda suka wuce wai ko can tare yan ƙwaya nake. To duk da halin na ƙware muke tara tara na aka a gyara, kuma ba ɗan iska aka cewa ɗan iska a kore shi ba. Halan wani rana ɗan iska ba amfani gare ba.
Wallahi wani gare.
A akwai aikin da baka yawa mallam bai sai ɗan iska. In kun kore ɗan iskan fa.
Har da su rana gare su sai a ce na suke da ce ga mu mu ce aikin ku ce ni. Sai sun yi gaya a ce to kun yi daidai. Akwai aikin da hankali bai yi sai haukan. Allah ta'ala ya sa mu gane.
Amin.
Don haka ba a kora ɗan iska, ba a ce mai tun da ɗan iska na ba ni ba shi. Shi bar muna makarantar mu, ko ya bar muna gidan mu, ko ya bar muna.
Na'am.
A zauna da shi amma sai ya gyara. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sai Allah yake ce masa sallallahu alaihi wasallam ka tausaya gare su. Summa amara Allah ta'ala, sannan Allah ya umarce su an yi afu anhum. Annabi ya zama mai afuwa ga masahabbansa. Ma sadara minhum min taqsir fi haqqihi, abinda ka faruwa ga sahabbai na zama sun kasa gaba da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yastaghfir lahum, hire musu gafara fi taqsirin fi haqqillahi, ga kasa ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yajma'u bainal afwi wal ihsan, ka tara kana mai ahuwa ga masu yi ma tuɓa-tuɓai kuma kana kyautata musu, sai kaga an daidaita. Wa shawurun fil amr, Allah ya ce kuma ka zama mai shawara ga al'amari. Ai umuru allati tahtaju ilaihi istisharin, duk al'amarin da ana buƙata a zauna a shawara, ka zauna da kai da abokan a tattauna a shawara. Nazarin wal fikr, kowa ya ta tunane kuma a fidda fikira tunanin kowa a fita ga fili, karkare ne hankalin ko kankanin yaro na sai ya ba da abin da duk tsakin ku ba ku ba. Cikakken gano kuma magana muna magana a bari ya faɗi, in ya faɗi sai kowa kahin basira, shi Allah ya ba ita bai wata daga Allah, wanda ya gaso shi zai ba ita, ba tsohuwa na ba.
Na'am.
Sai ga yaro ya faɗi magana ce a dibi magana yaron gafa,
Na'am.
a wallahi magana yaron na abadi ba ta. To ka ji aikin hankali, ka ga Allah mu ka ji magana yaro, ai ba magana yaro ba, abin da ya faɗi yaro faɗi shi aka bi, ba bai shi ba. Allah ta'ala ya sa magani. Wa inna fi istishar, a cikin ba da shawara fil fawaid wal masalih ad-diniyya wa dunyawiyya, cikin ba da shawara akwai maslaha ta duniya da ta addini. Ma la yumkinu hasruhu, abin da takaita su bai ma yiwuwa, ba ka iya faɗa menene hikimar da ke cikin ba da shawara. Malam ya tattaro mana so da yawa abubuwan da ke cikin ba da hikima ga ba da shawara. Ya ce ba da shawara wani aiki na taƙarrubi zuwa ga Allah, saboda Allah ka bi shawara ta yi, ka bi umarni ne, shi ya ce a zan shawara. In kai shugaba ka ba da shawara, ka yi mi, ka yi abin da Allah saka kuma ka bauta ma Allah. Na biyu kuma akwai ba da sauƙi ga tunanin kowa, kowa ya fita da abin da ke cikin zuciya ta yi. Akwai dama wannan da abin da ya kasance faɗa, ko da bai da fa'ida a bari ya faɗi, a ƙarshe a gano wa'a da fa'ida sai aiki da shiya. A cikin umhanin shawara akwai fitar da fikirori, sai ka gano kowa irin baiwa da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi kahin basira, kana gani na shushushushu da ya buɗa sai kaga ya baku wani abu mai fa'ida.
Na'am.
To kowa da irin baiwa da Allah ya bashi. Kai zuzurunta karatu Allah ya baka, ko mulki Allah ya baka, ko kuɗi Allah ya baka, amma Allah ya ba hikima da basira ga wani. Hina nan kana ganin ba kowa ba, kuma da ya faɗi sai an gane, kuma abin da an ka faɗa zai zamo. To mallan yake cewa a ƙarshe, idan manzon Allah wa in kana Allah yaqulu li rasulihi, in manzon Allah yana faɗa manzonsa, wa huwa akmalun nas aqlan, shine mafi kammala hankalin mutane, wa aghzahum ilman, shine mafi zurhin mutane a ilimi, wa afalahum ra'ayan, shine mafi jinsu ga karkata ga ra'ayi. Amma Allah ya ce wa shahurhum fil amri, ka ba su shawara ga al'amari, wa kaifa bi ghairihi, ta yaya ni da kaya ka ce wai ba ka shawara da kowa? A shawara tsaya aka yi, ni ka shawara da mace ba da mace ba, ko da tunkiya in tana magana shawara aka da ta. A tsaya ai shawara, baiwa ta in Allah ya ga dama zai ba su ga wanda ya ga dama. Akwai abin da bai buƙatar shawara, to umarnin ne za a yi shi.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu gani. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah yake cewa wa idza azamta, in ka kai ƙarshen al'amari, amrin min umurin ba'd istishara, in ka kai ƙarshen al'amari bayan ka shawara, fa in kana hitaju ila istishara, in yana da buƙatar shawara, to duk abin da ka yanke fa tawakkal ala Allah, dogara ga Allah, itimad ala haulillahi, ka dogara ga dubara Allah wa koti da ƙarfinsa. Mutabarri'an, kana mai barranta min haulika naka dubara wa koti da ƙarfinka. Don ko inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara gare shi. Alaihi laji'ina ilaihi, masu komawa zuwa ga Allah. Allah ka samu cikin su. Allah ya ce
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya mai girma, ya kuma su imani, nasara tana ga hannun Allah. Sannan ko Allah ya baka ita, duk duniya ko taru bai ƙwace ma ita. In kuma Allah bai baka ita ba, kar ka ɗauki cewa wai wallahi da na yi kaza ba da za ka yi. Shi sa annabi ta kakkace lau, don ita lau tana buɗe ƙofar shedan, sai shi ka ɗora faɗa da ƙadarar Allah. Da na yi kaza da na samu kaza, da na yi kaza da ba a kasan ba, da na yi kaza takar ga tamu inda mun yi kaza da mun ba mu haɗu ba, inda wani bai. To haka Allah ya ƙazo haka yasu, sai dubara ta ɓace don saboda a faɗi ne. Amma ka kuma ma Allah, Allah ta'ala ya sa mu gane. A ƙarshe sai Allah yake ƙara gaya mana Allah yana tare da masu dogara gare sa. Sai Allah ya gabatar da ma'amuli alal amin, sai ce Allah ɗai aka dogara gare. Ba ka dogara ga Allah da dubara ka bar ƙarfinka ba, a'a, ga Allah ɗai aka dogara. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce in yansarakumullahu, idan Allah ya taimake ku ya baku nasara ya kuma su imani, fala galiba lakum, ba mai rinjaya ku. Ya Allah, Allah ga rauni ga musulmin duniya baki ɗaya, ga arnan duniya, Allah ka tara musu ƙarfi da dubaru, Allah ka anshe ƙarfin su, ka rusa su, Allah ka taimake mu akan su. Allah ka ba da musulmin nasara ga musulmi da musulmin duniya baki ɗaya, ka haɗa kanmu. Babu sharrin da an mafi sharri ga musulmin duniya kamar rashin haɗuwar kai. Babu bala'in da ya wace mu ya zama mana masiba, ya zama mana babban ciwo kamar al'umma kowa yana zaman kansa. Wannan ba bala'in da kai wannan. Wa in yakhzulukum, in kuma Allah ya yarbar da ku ya tabbatun ku, fa man dhal ladhi yansurukum min ba'dihi, wane ne zai taimaka muku bayan Allah? Babu shi. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, sai Allah ce ga Allah dai masu imani ka dogara. Shi mai dogara ga Allah dai. Allah inda ya ce wal mu'minuna yatawakkaluna 'ala Allah, mu'mine suna dogara ga Allah, to babu hasadi. Su masu imani suna dogara ga Allah, su dogara ga waninsa. Amma gabatar da amili ma'amuli alal amili, sai ce wa alallahi, ga Allah ɗai, to an kaɗaita dogaran nan ga Allah ɗai aka yi ta. Ba a dogara ga Allah a kuma ma wannan Allah. In an kai ga Allah an kai ƙarshe. Allah ta'ala ya samu gani. In yamdakum Allah bi nasarihi wa ma'unatihi, idan Allah ya dada muku da ba ku nasara taimakon sa, fala galiba lakum, duk duniya ba mai rinja ku. Falau tama'un alaikum, ko da an haɗu akan ku min fi aqdariha, na ɓangaren duniya baki ɗaya, wa ma indahum min al-adad wal udad, duk abin gare su na tanadi da ƙarfi bai sa su kai nasara gare ku. Li'anna Allah la ghaliba lahu, don babu wanda kai Allah ƙarfi, babu wanda ka rinjaye Allah. Wa qad qahara ibadahu, Allah ku ya rinjaye bayansa. Wa akhadha nawasim, ya riko da dubarun su. Duk wani abin da kaje an ce akwai nukiliya ga America, in Allah ya ɓadda hankalinta sai Allah ya sa nukiliya ɗin ta faɗa cikin ƙasarta, ko a ta halba ta koma ruwa.
Na'am.
Ko Allah ya ta halbawa tana kuna halbawa mai nukiliya sai bindiga ku ta kashe shi, sai ku kashe nukiliya ta kuma ga hannu. Nasara ga hannun Allah ko ƙara take.
Sosai.
Allah ta'ala ya sa magana. Fala taharraku dabatin illa bi idnihi, ba wata dabba sama ko tudu ko ruwa wanda ka motsa sai da izinin Allah. Wala taskunu, ba wanda an da tsaye tana kwance ko tana kwana ko tana tsaye wuri ɗaya illa bi izinin Allah. Wa in yakhzulukum, kuma in Allah ya yarbar da ku, ya kalukum, ya hita ku ila musu gabar ku kawunan ku, faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi, wa ke taimaka muku bayan Allah? Ai fala budda an yakhzulu, in ku Allah ya bar ku habba abada ku kun walakanta. Walau anakum jami'ul khalq, ko dukkan duniya za su taimaka muku. Faqad zamana zalika amrun bi istinsar min Allah, Allah ya lamanta maka ne nasara tana a wajensa. Wa imtidad alaihi, da dogara gare, wal bara'atu min hawli wa quwwa, ka barranta ga dubaraka da ƙarhinka. Kai dai ka ɗauki naka matakan da Allah ce ka ɗauka, amma ka bar nasara tana ga hannun Allah. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kacal masu imani suka dogara. Taqaddama al ma'mul, aka gabatar da ma'amuli aka ce wa ala Allah yusanu bil hasari, don sanarwa ga cewa hasadina babu dogara ga Allah, Allah ɗaya ka dogara gani. Ai tawakkalu ala Allah, ku dogara ga Allah, la gairahu, banda wadansa. Li annahu qad alima annahu huwa nasirun wahdahu, don kusancewa Allah shi na mai taimako shi kadai. Fal itimadu alaihi, ga dogara ɗaya ga Allah ɗaya aka yi. Tauhidin muhassilil maqsudi, wannan tauhidi na da ka tabbatar da abin da aman hakka, ka tabbata ga Allah, ka dogara gare shi kadai, baka da wani. Wa itimadu ala ghairihi, banda dogara ga waninsa, shirku, in ka dogara ga waninsa shirka ne. Gairun nafi'il sahibihi, Wanda ko ya dogara ga wani Allah, tun da gamu da Amerika bayan mu ko gamu da Jamus bayan mu, kayan aikin banza. Nasara tana ga Allah. Bal darin dogara ga wani Allah cutarwa na. Wa fi hadhihi al-aya, malla take a cikin wannan aya, amrun bi tawakkuli ala Allah wahdahu, yana ba mu umarni ga dogara ga Allah shi kadai. Wa annahu bi hasmul iman al-abd, shi tawakkali ga Allah gwargwadon imanin bawa. Wani imani ne sai an bubbuga na dawo ce da na dogara ga Allah. Kaji wata ɓoye Allah da ta annabi iska tana kuka aka ɗanta ya rasu. Annabi ya ce ke hankuri akai, ta ce alaika anni, kawo bakin ka, fa innaka lan tusib ma asabani, don ba kai na samu nan sai. Bayan ya wuce aka ce ke sa abin da ke ciki, wallahi manzo Allah na. Ta ce ban ga ma ba, ta yi gidan manzo Allah. Da ta samu ganin manzo ta ce ya rasulullahi, ban san kaina ba. Ya ce ai ke hankuri farko al'amari aka yi ne, don ko kahiri in yi murje murje miza shi dole ya dangara, don aikin Allah babu gyara, babu cewa to a dawo a kawo faɗin a komar biyu. Faɗi ya riga in ya kashe ya kashe, babu wanda ka dafa wallahi.
Allahu akbar.
Shikenan, in ma baka hasa, in ma ka ce wallahi kai baka da mutu ba, to a bar maran, a bar ma naman kai cikin gidanka, akwai biyu a gani ana iskewa ko tsutsotsi za iskewa, an ƙara aiki. Don haka babu rubiyu, an ƙare. Allah ya sa mu gane. Don haka ka dogara ga Allah. Wa annahu bi hasbil imani abdi yakun tawakkuluhi, gwargwadon imanin bawa gwargwadon dogara ce ga Allah. Allah ka ba mu imani wanda nagartacce, ka ba mu iko dogara gare ka. Lokaci yayi. Abin da sawabu Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kanana manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yaye mana dukkanin damuwar mu, ka kawo mana agaji da gudunmuwa da gare ka da taimako da gare ka a gidajen mu da hanyoyin mu da kasuwan mu da ko ina. Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah wannan ƙasa, Allah shugabannin da ka ba mu, Allah ka ba su ikon tausaya mana. In ba su da rabon tausaya, Allah ka kawo masu tausaya mana ko ju mulki na Allah.
Amin Allah.
Allah duk mai tausaya mana ta ko kaka zai taho, Allah ka kawo shi. Allah wanda bai tausaya mana, Allah ko kaka na Allah ka bi na gaba da shi. Allah ya kawo masu tausaya mana, masu jin kanmu, masu kawo mana sauƙi ga ƙasa. Abinci bai isa kawai, in an ba mu abinci gobe za a ba mu wani, kuma ba a ba kowa abin da ko wata guda. Don Allah a sauƙa, a ƙara faɗa ma gwamnati sauƙa mana don girman Allah. Allah ya kawo sauƙi da gare shi. Allah ka yi mana damuwar mu, Allah ka yi mana dukkan matsalolin da kake cikin su a wannan ƙasa. Allah muna buƙatar agaji da gare ka. Allah ka mana agajin ka da taimakon ka ya rabbal alamin. Allah ka bai mana bukatun baki ɗaya. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai baba Rabi'u hina dan an yanzu rashin lahiya sake dawo, Allah ya bashi lahiya. Da baba ya hayya baka nake shi ma Allah ya bashi lahiya. Da malam Abdullahi Bala, da malam Allah abin nan Yabo, da malam Salisu, da baban su Waziri, da sauran bayan Allah daban-daban, maza da mata, waɗanda muka tuno da ba tuno ba, Allah ka ba su lahiya, ka yaye musu zaka ka fara. Allah ka yaye kowa da masa, ka sa musu ka fara gare su. Mu da an raye, Allah ka ba mu iko yi maka da'a da ita, kuma lahiya ka ba mu, Allah ka ƙara mana amfani da ita. Iyayen mu raye da mutattu, Allah ka ba su gobe da rahama. Iyayen da ka ba mu, Allah ka shirya mana su aka sunna annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mana dukkan damuwan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.